Masu sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi, wanda muke cikin littafin nan mai suna Ina Son Ta Haka, wallafar Fatima Usman. Idan ba ku shagala ba, in kuna tare da Autar Suya YouTube channel, episode ɗin da ya gabata mun tsaya ne inda yaron hajiyan da Hafsat take ma aiki yake ta lashe baki yana tunani yadda zai iya mallake ta a wannan dare. Haka ya raba dare yana tunanin yadda zai iya mallake ta, don ya san da wuya ta amince, don da alama ba irin watsatsin 'yan matansa ba ne, tana da kamun kai, amma bai ji zai iya haƙura da ita ba. Murmushi ya yi lokacin da ya yanke wata shawara a zuciyarsa. Cikin tsananin murna ya tashi ya daka tsalle kan gadon, don ya san muddin planning ɗin da zai haɗa ya tafi daidai, tabbas hakansa zai cimma ruwa. Sai wajen 3n dare bacci ya yi awon gaba da shi, wanda cike yake da mafarkin Hafsat, wai yana making love da ita, sai sambatu yake. Buga ƙofar ɗakinsa da ake ne ya farkar da shi. Firgigit ya tashi cike da takaicin wanda ya katse masa daddaɗan mafarkinsa da yake yi, don yana matuƙar enjoying ɗinsa. Tashi ya yi ta shiga ban ɗakin ya yi brush, sannan ya fito falo don buɗe ƙofar. Cak ya tsaya lokacin da ya yi arba da wacce ke tsaye bakin ƙofar. Tsira mata ido ya yi ba ko ƙiftawa, yana ƙare mata kallo. Ita kuwa sunkuyar da kanta ta yi ganin irin kallon da yake yi mata. Cikin sassanyen muryarta mai daɗin sauraro ta ce, "Daman mama ce ta ce in zo in ce ka zo ka yi breakfast." Limshe idanunsa ya yi don ji ya kamar kar ta daina magana. Sannan ya ce, "Ok, ki ce ina zuwa, wanka zan shiga yanzu." "To, bari na je na gaya mata." Tana faɗin haka ta juya ta yi tafiyarta. Binta da kallo yana lashe labbansa kamar tsohon maye har ɓacewa kallonsa, sannan ya juya ya koma ciki. Yana shiga falon ya buga hannunsa cikin ɗayan hannun ya ce, "Ai wallahi ko ta wani hali sai na biya buƙatata da ita, don ba zan bari wannan gara karan garar ta wuce ni ba." Yana faɗin haka ya dafe gaban wandonsa, jin abinsa na yi masa zullo, tare da cewa, "Wash, ka yi haƙuri ka ji, don abincin da kake so ba za ka samu yanzu ba, amma nan ba da daɗewa ba za ka samu har ka gaji da shi." Yana faɗin haka ya shiga bedroom ɗinsa. Allah ka shirya mana zuri'a, amin. Shiryawa ya cikin ƙananan kaya blue ɗin wando jeans da jan riga mai gajeren hannu, ya fesa turarukansa, ya yi matuƙar kyau don ba baya ba ne a wajen kyau, da ganinsa kaga jinin Fulani, don mahaifiyarsa Bafulatanan Adamawa ce. Yana gamawa ya yi ficewarsa ba tare da ya rama sallar asubar da bai yi ba. Yana isa part ɗin ya shiga falon da tare da yayi ba tare da ya yi sallama ba. "Juya kai sallama tukun," mama ta faɗa ba alamar wasa a fuskarta. "Wai mom, saboda me kike son takura min ne? Na ga nan gidanmu ne fa." "Dalla rufe min baki wanda bai san ciwon kansa ba. Na ɗauka yanzu ka yi hankali, ashe har yanzu da sauranka." Dad ɗinsa ya katse ta ta hanyar ɗaga mata hannu ya ce, "Ya ishe ki haka, wai ke saboda me kike son takura wa yaron nan ne? Dan ya manta bai yi sallama ba, zo kai zamanka, ba sai ka koma ba." Yana faɗin haka ya ƙaraso ya zauna a kujerar kusa da daddynsa. Daman breakfast suke, ya shigo sai kunkuni yake yi wai an ɓata masa rai. Jawo shi ya jikinsa ya shiga rarrashinsa yana cewa, "Kar ka damu halin ko in kula da mom ɗinka ke nuna maka. Ka san sam ba na son ɓacin ranka, don haka kar ka bari ranka ya ɓaci akan haka." Cikin tsananin farin ciki ya rungume shi ya ce, "That's my dad, that's why I love you much." Ita ko kasa cewa komai ta don wani abu ta ji ya tokare mata makogaro. Cike da takaici ta tashi ta shiga ɗakinta. Tsananin tausayinta ne ya kama Hafsat, wacce dama a gabanta komai ya faru. Jikinta a sanyaye ta tashi ta bi bayanta. Shi kuwa Faisal bai so ta tashi ba don duk hankalinsa na kanta. Tun da ya ƙaraso ya zauna yake aikin kallonta. Limshe idanunsa ya yi don ji ya yi wata muguwar sha'awar tana fisgarsa. Firgigit ya yi lokacin da dad ɗinsa ya ɗan girgiza kafaɗunsa ya ce, "Am dad, me ka ce?" Kallonsa ya yi cikin kulawa ya ce, "Me kake tunani ina yi maka magana amma hankalinka baya tare da ni?" "Dad, ita nake tunani, jiya da yau kawai ta gama sace min zuciya." "Wace wannan son?" Ya ƙara tambaye shi cikin hanzari. Hafsat Ya faɗa na wani lumshe idanu. Ba dai Hafsat da ke gidan nan ba? Eh, ita Dad, ita nake so kuma zan aure ta. Washe baki daddyn sa ni na ɗauka 'yar wata manyan mutane wacce samunta zai yi ɗan wuya. Ka kwantar da hankalinka, ka ɗauka ta zama mallakinka, don iyayenta talakawa ne, ko da kuɗi za mu iya saye su, don ka san akwai su da kwaɗayi. Allah sarki talaka bawan Allah. Yana faɗin haka duk suka sa dariya cikin tsananin farin ciki. Ita ko Hafsat bayan ta yi sallama ta amsa mata ta shiga. Tarar da ita ta yi zaune a bakin gado, idanunta jajir da su, da alama kuka take. Zuwanta ne ya sa ta daina kallanta ta cikin tsananin so da kulawa, don tamkar uwa ta ɗauke ta don irin ƙaunar da take nuna mata. Ta ce, "Mama, don Allah ki bar yin kuka kan Yaya Faisal, don kukanki a kansa ba zai yi masa kyau ba. Ke dai ki ci gaba da yi masa addu'a." Hawaye na zuba daga idanunta ta ce, "Ni ma ba a san raina na yi kuka ba yau. Abin nasu ne ta yi ya yi matuƙar bani takaici tare da ya sa ni cikin baƙin ciki. Na ɗauka yanzu Faisal ya girma zai bar sangarta shi, ashe abin ba haka ba ne. Tun yana yaro idan na tsawata masa idan ya yi ba daidai ba yake nuna min ɓacin ransa. Gani yake kamar bana son sa ne, bai san ba wanda ya fi uwa son ɗanta ba. Ban yarda ban yi ba akan kar ya tura shi Amerika ɗan karatu, don ina jin tsoro kar ya ƙara sangarcewa a can, amma ya yi watsi da maganata. Ba ƙoƙarin da ban yi ba ganin na fahimtar da shi illar sangartar da shi da yake yi, amma ya kasa fahimta ta." Ta faɗa hawaye na ci gaba da zubawa daga idanuwanta. Rarrashinta Hafsat ta shiga yi tare da cewa ta ci gaba da haƙuri ta kuma fawwala wa Allah komai, don jarabta ce daga Allah ke ɗora wa bayinsa, wasu da jarabtarsu da yunwa da ƙishi, wasu da tauye arziki, wasu da 'ya'ya, da akwai abubuwa da dama Allah zai iya jarabtar mutum da shi don ya ga zai yi haƙuri ko akasin haka. Amma duk wanda ya yi haƙuri ya fawwala wa Allah komi, to zai saka masa ta hanyar da bai zata ba. Nan ta ci gaba da rarrashinta har sai da ta ga hankalinta ya kwanta, ta ƙyale ta ta tashi don gyaran gidan. Yau Saturday ba school. Tana fitowa ta tarar da Faisal zaune shi kaɗai kan two-seater ya kafe ƙofar ɗakin da kallo. Har ta ƙaraso falon bai daina kallonta ba. Dining ta nufa ta ɗauke kayan da suka yi amfani da su, ta nufi kicin da su. Har ta shiga kicin idonsa na kanta, sai wani limlimshe idanu yake tare da lashe labbansa. Ita ko tana shiga kicin ta sauke ajiyar zuciya don ta tsargu da irin kallon da yake yi. Ta daɗe da gama wanke kwanukan amma ta ƙi fitowa, so take ya tashi ya tafi sannan ta fito. Jikinta ne ya bata kamar ana kallonta, ɗago idanunta ta carab suka ido huɗu da shi tsaye bakin ƙofar kicin ɗin. Ya harɗa hannayensa a ƙirjinsa sai kallonta yake. Numfashi ya sauke sannan ya ƙaraso inda take, kallonta yake cikin tsananin sha'awarta. Ji yake kamar ta rungume shi ta yi romancing ɗin shi ko ya rage zafi don ya huta da abin da yake ji. Bai san lokacin da bakinsa ya furta, "Beauty, ina son ki, please ni ma ki so ni." Da sauri ta ɗago fuskarta wanda suke a sunkuye don ba za ta iya jure kallon da yake mata ba da mayatattun idanunsa. Ta kalle sa cikin mamaki. "Yes, I mean it. Ina son ki har cikin raina, ba zai iya ɓoyewa ba." Girgiza kanta ta shiga yi ba tare da ta ce wani abu ba. Ta fice daga kicin ɗin da sauri. Tsayawa yayi yana tunanin me haka ke nufi. Tana nufin bata amince ba ko me? Kai wallahi baki isa ba. Dole ki amince, kin ki ko kin ki ko kin so. Dole sai na biya buƙatata da ke, dan ban taɓa jin sha'awar wata mace ba in ba tare da na biya buƙatata da ita ba, kuma ba zan fara a kanki ba. Yana faɗin haka ya fice daga kicin ransa a ɓace. Tana fita daga kicin ɗin ɗakinta ta shiga ta rufe ƙofar, ta jingina jiki a zuciyarta ta sauke tare da dafa ƙirjinta don tana matuƙar firgita da shi. Ta tabbatar da ta tsaya komi zai iya faruwa don ta lura da fitinannen kallon da yake binta da shi. Numfashi ta ja tare da girgiza kanta ta ce, "Ba na fatan ka zamo miji gare ni, sai dai ina ƙaddara ta ce ta zo haka, shine zan rungumi ƙaddara in aure ka, don sam ba na fatan namiji mai irin halayenka ya zama uban 'ya'yana, kuma sam ba na jin ɗigon son ka a zuciyata."
Ta ɗan jima jingine da ƙofar sannan ta buɗe ƙofar ta leƙo don ganin ko yana falon. Ganin baya nan ta fito cikin sanda ta nufi kicin ta ɗan leƙa ciki, nan ma baya ciki, da alama ya fita. Ajiyar zuciya ta sauke sannan ta koma falo ta hau gyarawa tare da kimtsawa. Shi ko yana fita part ɗinsa ya nufa, ransa a matuƙar ɓace. Zagaye falonsa ya shiga yi, ya fara magana kamar zautattai yana cewa, "Har ni zaki wulaƙanta don kawai na ce ina son ki? Ni da manyan mata waɗanda suka zarce ki class ke kawo kansu gare ni? Baki san ko ni waye bane shi yasa, amma da sannu zaki sani don ba zan taɓa ƙyale ki ba har sai na aiwatar da nufina a kanki. Ni zuciyata ce ma bata yi min adalci ba da ta kamu da muguwar sha'awar ki, don sam ke ba class ɗina bace." Haka ya ci gaba da sambatu sai da ya yi mai isarsa sannan ya bari ya shiga bedroom ɗinsa. Tuɓewa ya shiga banɗaki ya kunna shower ya shiga ƙarƙashi, ruwa na zuba tun daga kansa har zuwa ƙafarsa. Ya yi haka ne don rage sha'awar Hafsat da ke cinsa, amma wani sauƙi, asali ma ji yake abin na ƙara hurawa ko wutar a zuciyarsa. Kashe shower ya yi sannan ya ɗauki towel ya ɗora ya fita. Yana fitowa ya zauna bakin gado ya zabga tagumi yana tunanin hanyar da zai bi ya biya buƙatar shi da ita, don yanzu ba wani abin da ke zuciyarsa sai ita, balle ya je ya rage zafi da wata. Yanke shawarar idan da daddynsa ya dawo zai je ya same shi da maganar yana son a yi auren kurkusa don ya matsa ya idda nufinsa. Da daddare bayan sun gama yin dinner ya kalla daddynsa cikin shagwaɓa ya ce, "Daman game da maganar da muka yi ne ɗazu da safe shine na so a yi komi cikin ƙanƙanin lokaci." Tashi mama ta yi za ta tafi, ya yi saurin dakatar da ita da cewa, "Dawo ki zauna a yi komi a gabanki." Ba don ta so ba ta dawo za ta zauna, don ta yi alkawari ba za ta ƙara zama ba idan suka fara, balle ta yi magana ya ga laifinta. Daman son ne yake son Hafsat zai aure ta. Bata bari ya ƙarasa ba ta ce, "Wata Hafsat kake, ba dai ta gidan nan ba?" Ta faɗa a ruɗe yana ga duk wani takin ruɗe, "Hafsat da ke gidan nan nake nufi." A gaskiya aure tsakaninsa da Hafsat ba zai yiwu ba. A kiɗime Faisal ya kalle ta ya ce, "Haba mom, saboda me zaki ce haka?" Ta faɗi haka kamar zai yi kuka. Harara ta zabga masa ta ce, "Ban sani ba, ni dai ba abin da na sani ba zan baka auren 'yata ba. Ya fa ishe ki haka, wai ke wace irin uwa ce wacce sam ba ta son farin cikin ɗanta, sam baki damu da damuwarsa ba? To ke meye dalilin ki na faɗin haka?" Ya tambaye ta. "Saboda can gidansa an riga da an yi mata miji," ta ba shi amsa da faɗin haka. "Idan ta wannan zan je can gidansu na roƙe su su bar maganar wancan, tunda ni na gida bai ƙoshi ba ai ba za a bawa na waje ba. Amma idan kai baka yi wancan adalci ba kuma, ai wannan son kai ne. Idan ka yi wa haka ba za ka ji daɗi aka yi ma ɗanka ba, kuma ba kyau nema cikin nema." Tana faɗin haka ta tashi ta bar wajen. Ta bari wajen Faisal ya kalli abbansa cike da shagwaɓa ya ce, "Dad, ni dai duk yadda za ka yi abin da nake so. Idan ba haka ba za ka rasa ni." "Haka ba za ta faru ba, ka kwantar da hankalinka. Ka sa a ranka ka gama aurenta, ai iyayenta talakawa ne. Zai je na yi musu ɓarin kuɗi da rawar jiki za su amsa buƙatata su rushe maganar waccan. Kai dai ka sha kuruminka kawai." Ai da jin haka ya cika da farin ciki. Ita kuwa tana shiga ɗaki ta yi kiran Inna. Inna Halima tana ɗauka. Bayan sun gaisa ta ce, "Daman ina son dan Allah ke da malam ku yi min wata alfarma." "Haba ke kuwa, akwai wata alfarmar da zaki nema wajen mu muƙi miki shi? Sai dai idan ya fi ƙarfinmu." Numfashi ta saki sannan ta ce, "Daman so nake idan dad ɗin Faisal ya zo nema masa auren Hafsat, ku ce kun yi mata miji, na san za ku ɗauka ban san haɗa zuri'a da ku ne." "A'a wallahi ba haka ba ne, ni ina da hujjata ta yin haka. Ina son rayuwar Hafsat ta inganta ne don jin ta nake tamkar 'yar da na haifa." Nan take Inna ta gane manufarta, nan ta tabbatar mata da za su yi yadda ta ce. Sallama suka yi suka katse wayar, zuciyar Inna cike da mamakinta, daman har yanzu akwai masu hali irin nata. A ɓangarenta kuwa sun katse wayar ta yi tagumi. Ta shiga zancen zuci, ba za ta taɓa barin Faisal ya auri Hafsat ba don sam Dace da ita ba, ta ɗauki Hafsat tamkar Aisha 'yarta. Haka ko aka, dan sai da ya je har gidan ya nema wa Faisal auren Hafsat a wajen iyayenta, su kuma suka ce tabbatar masa an yi mata miji bayar da bai yi ba da su, su bar maganar waccan, amma suka ƙi. A fusace ya bar gidan, yana isa gidan ya ce da Hafsat ta tattara inata inata ta bar gidansa, tunda ba su san mutunci ba kuma su butulu ne. Haka ya yi mata koran kare, yana ta faɗin munanan magana a kanta da iyayenta. Ba yadda mama ba ta yi ba ya ƙyale ta, ya ce a tafau sai ta bar masa gida. Har gida ta je ta ba su haƙuri akan tozarcin da mijinta ya yi musu, wanda ta ɗora wa kanta laifi. Nan suka ce ba komi, ai gidansa tunda ya nuna baya son zamanta a ciki, ai ba laifi ba ne. Faisal kuwa alwashi ya ɗauka ko ta halin ƙaƙa zai idda nufinsa a kanta. Tsaye take bakin titi, sanye take da uniform za ta makaranta, ta jiran a daidaita. Bata yi aune ba ta ji an sungume ta tare da rufe mata baki, aka saka ta a wata mota da gudu direban motar ya ja suka bar wajen. Gudu direban yake bai tsaya ba sai a wajen gari gaban wani tangamemen gida hon yayi aka buɗe musu gidan, ya danna motar ciki yana fakin. Mutumin da ya sa ta a motar ya fito ya ɗauke ta ya saɓa ta a kafaɗarsa. Daman tun da ya shigar da ita motar ya manna mata wani ƙyalle a hancinta, nan take ta sume don kar ta yi ihu asirinsu ya tonu. Har cikin bedroom ya kai ta ya kwantar da ita kan wani faffaɗan gado wanda ya shimfiɗu da lallausan bedsheet. Waya ya fito da ita daga aljihun rigarsa jin tana ringing. Danna OK ya yi sannan ya kara a kunnensa. Yana ɗauka wanda ya yi kiransa ya ce, "Yaya, kun yi nasarar kidnapping ɗinta?" "Eh, ga ta ma kwance, don sumar da ita na yi gudun tonuwar asirinmu, har yanzu bata farfaɗo ba," ya ba shi amsa da faɗin haka. "Aikinka ya yi kyau sosai, zan biya maka fiye da abin da na ce zan baka. Lallai ka ci sunanka na shaf shaf." "Godiya nake boss, kuma kar ka damu, duk lokacin da kake son aiki irin wannan ka zo ka same ni, za ka ga aiki da cikawa." "Tabbas zancenka haka ne, don gashi ka cika min aikina a sa'o'i ƙalilan, gani nan zuwa yanzun nan." "Ok, sai ka zo kenan." Yana faɗin haka suka katse wayar, yana katse wayar ya bushe da wata dariyar mugunta ya ce sai ya yi mai isarsa. Sannan ya dakatar da dariya ya ce, "Hafsat, baki san ko waye Faisal ba, da baki yi gigin wulaƙanta ni ba, don kawai na ce ina son ki zan aure ki. Sai na sa ki kuka da idanunki kamar yadda kika sa ni wanda ban taɓa yi a kan mace ba. Sai na raba ki da abin da kike tinƙaho da shi a matsayinki na 'ya mace, don shi kaɗai zan yi miki na fanshe baƙin cikin da kika kunna min." Yana faɗin haka ya ƙara bushewa da wata dariyar. Ni kam waro ido na yi na ce, "Daman Faisal ne ya sa aka yi kidnapping ɗin Hafsat." Nan take tsananin tausayin Hafsat ya kama ni, Allah sarki baiwar Allah. Dishi-dishi take gani lokacin da ta fara buɗe idanunta a hankali har ta buɗe su gaba ɗayansu. Ɗakin da take ciki take bi da kallo cike da mamakin me ya kawo ta nan. Ko mafarkin nake? Ihu ta saka lokacin da ta duba jikinta ta ga ba komi sai brassiere da pant, tare da cewa, "Na shiga uku, me ke faruwa da ni ne? Allah kar ka sa abin da nake tunani ba haka ba ne." Ta faɗi haka tare da fashewa da kuka. Bai kamata ki fara kuka ba yanzu ba, tunda abin kukan bai same ki ba tukun. Faisal wanda ihunta ya sa ya fito daga wanka da yake jikinsa ba komai sai ƙaramin towel. Cike da mamaki ta ɗago kanta don tabbatar da abin da kunnenta ke jiye mata. Da sauri ta kawar da kanta don ba za ta iya kallonsa a halin da yake ba. Nan take abin da ya faru ya dawo mata cikin tsananin kaɗuwa, jikinta na rawa ta ce, "Daman kai ka sa a taho da ni?" Murmushi kawai yayi sannan ya tako har bakin gadon da take a zaune ya zauna. Hannu ya sa ya janye duvet ɗin da ta rufe jikinta da shi. Fashewa ta yi da kuka tare da ƙanƙame jikinta. Shi kuwa tsirawa halittar jikinta ya bai san sanda ya janyo ta jikinsa ba. Haka ya fara tunanin ta yadda zai sarrafa ta da irin abin da zai mata. Ita kuwa cewa ta yi bata san zancen ba don ƙara ƙanƙame jikinta ta yi. Ba abin da bai yi ba ganin ya buɗe ƙafafunta, amma ya kasa, ganin za ta ɓata masa lokaci ya sakar mata duk ƙarfinsa. Daman ƙarfin mace da namiji ba ɗaya ba ne. Nan take ya samu nasarar yin abin da ya yi mata, sannan kuma ya Ƙara ba da ƙaimi da ƙoƙarin aikata mata abin da yake so ya yi. Haka ya tafi ya batta cikin kiɗimuwa da gigicewa, tana cewa, "Don Allah ka yi haƙuri, ka bar ni haka, zan mutu. Dalla yi min shiru ko na ƙara yanzun nan." Yana faɗin haka ta yi saurin rufe bakinta, hawayen baƙin ciki na zuba daga idanunta. Masu sauraron mu, kada ku shagala, kuna tare da Autar Soya YouTube channel cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi, wanda muke cikin littafin nan mai suna Ina Son Ta Haka. Kuna jin yadda take kawayawa tare da azzalumin yaron nan, wato Faisal. Aika aikar da ya aikata ma Hafsat, inda sheɗan ya bashi nasara aikata mata. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don ci gaba da kasancewa tare da mu don jin ya za ta kaya, kuma wanne mataki mahaifiyarta za ta ɗauka, kuma ya abin zai ƙare.